Wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a, wadda 8 ce ga watan 10 na shekara ta 2021 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda ya daidai da 1 ga watan 3, ma'ana Rabiul Awwal, na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Abinda khutba ke tattaunawa a yau daga wannan masallaci na al'ummar musulmi da ke Wuse, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, shine wata kalma mai muhimmanci da ake ce ma albarakatu, abinda Bahaushe ke ce ma albarka. Falala ce da Allah maɗaukin sarki yake bai wanda ya so. Zai yiwu wannan ya zama shine kashi na farko, kashi na biyu, ƙila ma har na uku ya biyo shi. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda albarkansa sunansa ya albarkatu, sannan kuma ɗaukakansa ta tabbata, wanda kuma babu wanda ya cancanta a yi masa bauta sai shi. Tsira da abincin Allah su tabbata ga annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah maɗaukin sarki ya sanya shi mai albarka, kuma duniya ga baki ɗaya da garuruwa suka samu albarka ta hanyar saƙo da Allah maɗaukin sarki ya aiko ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya dada sahabbansa da iyalan gidansa, ya dada masu albarka. Ya ku musulmai, ku sani cewa ita albarka tana daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah maɗaukin sarki, wanda kowane bawa musamman musulmi yake ƙoƙarin ganin cewa Allah maɗaukin sarki ya bashi. Abin da ake ce ma albarka shine bunƙasar abu da ƙaruwarsa na alkhairi wanda Allah maɗaukin sarki ya mabawa, da tabbatansa ba tare da ƙarewa ko yankewa ba, sa'an nan da ci gabansa a hannun bawan da Allah maɗaukin sarki ya sanya ma wannan albarka. Ɗaya daga cikin salihan bayi yana cewa ita albarka wata runduna ce daga cikin rundunonin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda yake aikawa ga wanda ya so. Duk inda albarka ta sauka a cikin dukiya, komin ƙarancin wannan dukiya, sai kaga Allah maɗaukin sarki ya yalwata ta. Idan albarka ta sauka dangane da 'ya'ya, za ka ga cewa sun kyautata, sun zama nagartattu, sun zama mutanen kirki. Idan albarka ta sauka a jikin mutum, za ka ga wannan jiki ya yi lafiya, ya yi ƙarfi domin bautan Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan albarka ta sauka a zuciyar bawa, za ka ga wannan zuciya da kuma mai zuciyan ya zama mai rabo tun a duniya kafin zuwa lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana albarka. Ita albarka al'amarinta yana da girma ƙwarai da gaske. Daga cikin abin da ke nuna girman sha'anin albarka, Allah maɗaukin sarki ya sifatu da siffan kasancewa albarkatunsa sun yawaita, kuma dukkan wani nau'i na albarka daga hannun Allah Tabaraka wa ta'ala yake, kuma babu mai iya kawo albarka sai shi tabaraka wa ta'ala. Allah ya mana albarka. Albarkatunsa sun yawaita Allah Tabaraka wa ta'ala, alkhairansa sun daɗu sun ƙaƙƙaru. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani cewa albarkansa ta yawaita, wannan wanda ya sauko da rarrabewa, ma'ana ya saukar da Alƙur'ani zuwa ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin ya zama mai gargaɗi ga duniya ga baki ɗaya. Sa'an nan ya sake faɗa cewa albarkansa sun yawaita, wannan wanda yake a hannunsa mulki yake, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma shi mai ikon aikatawa ne akan komai. A wata ayan Allah maɗaukin sarki ya ce albarkansu ya yawaita, Ubangijin talikai, ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ayan ya sake cewa albarkunsa sun yawaita, Allah Tabaraka wa ta'ala mafi kyawun masu halitta. Wannan ya nuna kenan Allah maɗaukin sarki shine mai albarka, shi ke bayar da albarka ga wanda ya so. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana akan albarkokin da ya bamu. Ya ku musulmi, mu sani cewa saboda tsananin soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ma al'ummansa, ya kasance yana yin addu'a ma al'ummansa Allah maɗaukin sarki ya masu albarka. Yakan ce, ya Ubangiji Allah, ka yi ma al'umma ta albarka cikin safiyanta. Ma'ana mutum ya fita da sassafe wajen neman halas, ko kuma wata tafiya da zai yi ta neman halas.
Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma al'umma addu'a ga baki ɗaya cewa Allah maɗaukin sarki ya masu albarka wajen neman su, musamman fita da safe. Kaga wannan bai nuna cewa mutum ya kwanta ya zauna ya zama rago, ya jajirce ya fita ya nemi albarka, ya yi aiki, ya kasuwanci, ya wane ne da sauransu. Inda mun fahimci wannan babban kalma, da ya zama cewa hankalinmu ya kwanta, da mun samu lafiya daga manya-manyan cututtuka wanda zarmewa da neman dukiya ta kowace hanya take haifan mutum. Da mun kuɓuta daga kowace matsala wadda mutum ka iya shiga ta hanyar nema, ta hanyar kowace hanya, ba tare da roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mai albarka cikin abun ba. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda za mu rinƙa yin addu'a cikin abin da ya ba mu, musamman abinci, domin ya kasance duk lokacin da aka samu fitowan sabuwar damina, to in aka kawo manzo sallallahu alaihi wasallam ko dabino ko wani abun noman, to yana ɗauka sai ya ce, ya Ubangiji Allah, kai mana albarka a wannan birni namu Madina, kai mana albarka cikin abincinmu, kai mana albarka cikin mudun awanmu, kai mana albarka cikin sa'inmu, albarka bisa albarka. Kaga wannan babbar addu'a ce da ya kamata kowa ya riƙa yi domin ya zama cewa abincinsa da hanyar nemansa ta albarkatu. Ya ku jama'a musulmi, mu sani cewa albarka tana da nau'o'i da yawa kamar yadda malamai suka faɗa. Akwai albarka wacce yake bayyane, akwai albarka wacce yake ɓoye, akwai albarka wacce take ta lahira. Albarkar bayyane shine kamar abin da ake gani a bisa al'ada, wanda za ka ga cewa Allah ya yawaita alkhairi ga mutum, ya buɗo masa hanyoyin arziki, tare da arzikin nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi taufiƙi, ya yassare mashi yadda zai sarrafa arzikin. Domin ba dukiyan ce wani abu ba, tana halakar da mutane kuma ta halakar da mutane da yawa, har yanzu ma tana halakarwa saboda albarka da Allah ya cire a ciki. Amma da Allah maɗaukin sarki ya sanya mutum albarka, sa'an nan ya bashi taufiƙi, za ka ga cewa komai nasa ya tafi daidai, dukiyan ta masa jagora zuwa aljanna. Allah ya sare mana. Albarka wacce yake ɓoyayya ita ce kariya da Allah maɗaukin sarki yake ma bawa na daga musibu da fitintunu da annobobi da manya-manyan cututtuka da hatsarurruka iri-iri da kuma matsaloli wanda yake mutum ma sai dai gan kanshi lafiya lau, Allah ya tsare shi da kaza, ya tsare shi da kaza. Wannan babban albarka ce wadda idan Allah ya buɗe ma mutum wata fitinar, duk kuɗin da yake da shi a duniyar nan ba za su yi mashi magani ba. Ashe kenan Allah maɗaukin sarki ya mana albarka da hanyoyi masu yawa, mu riƙa gode masa domin ya ƙara mana. Sa'an nan albarka ta lahira shine Allah maɗaukin sarki ya nunka, ya bunƙasa ladar ayyukan kasa na abin nan nagartattu, sa'an nan kuma ya karɓe su. Ya ku bayan Allah, kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen roƙon Allah maɗaukin sarki ya mana albarka a kullum. Kuma duk wanda ya nazari akan ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai gane cewa lalle albarka tana daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala da falalansa wanda yake baiwa wanda ya so. Babu wani abu da albarka za ta sauka a cikinsa face ambatansa ya yaɗu, face ya ɗaukaka ya shahara, sannan amfaninsa ya yawaita, sa'an nan al'amarinsa ya ɗaukaka, sannan abun nan ya zama abun so ga kowa. Ya ku bayan Allah, mu roƙi Allah maɗaukin sarki ya mana albarka, domin idan albarka ta sauka a kanka a matsayinka na ɗan adam musulmi, to za ka ga cewa ta ɗaukaka matsayinka, sannan ta ƙarfafa jikinka, ta sa ka samu lafiya, ta sa albarka ga lokacinka, kuma sa'an nan Allah maɗaukin sarki ya maka, ya sauƙaƙe maka hanyar aikata ayyuka na alkhairi, sannan Allah ya sanya ka zama mai amfanar da al'umma da kuma ƙasashe, kuma Allah ya maka muwafaka akan kyautata ibada gare shi, sannan Allah ya maka muwafaka akan karɓar wannan ibada da dai sauran abubuwa na alkhairi wanda yake ba su ƙirguwa, wanda idan Allah ya saukar da albarka a jikin mutum wanda yake samu. Alal misali, annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya sanya su masu albarka ga baki ɗayansu. Allah yana cewa dangane da Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya sanya ni in zama ko kuma na zama mai albarka a duk inda na kasance. Ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bisa misali, Allah ya yi albarka gare shi da kuma iyalan gidansa, ya sanya yake cewa Allah maɗaukin sarki yake cewa dangane da iyalinsa da aka yi mata bishara dangane da samun ɗa, ce kina mamaki ne dangane da al'amarin Ubangiji?
Allah ya ce rahamar Allah ta tabbata a gare ku da albarkansa, ya ku iyalan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, innahu lalle Allah abun godiya ne kuma mai girma. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗa dangane da shi da iyalansa, ya ce muka yi albarka a kansa, ma'ana Ibrahim alaihi salatu wasalam, da Ishaq ɗansa, da kuma sa'an nan a cikin zuriyarsa akwai masu kyautatawa, akwai kuma masu zaluntar kawunansu. Sa'an nan Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa shin ko suna yin hasada ba mutane dangane da Allah abin da ya ba su na daga falalansa? To in ma suna hasada to su mutu. Sani cewa Allah ya ba da annabta cikin iyalan gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, kuma ya ba su hikima, sannan ya ba su mulki mai girma. Daga cikin ni'imar da Allah ya ma iyalan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ya sa da yawa daga cikin annabawa daga cikin zuriyarsa ne. Kai hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga zuriyar Ibrahim alaihi salatu wasalam, saboda ɗa ne ga Ismail ɗan Ibrahim alaihi salatu wasalam. Hadisi ya tabbata a Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi man haihuwa a daren yau, saboda haka na yi ma yaron suna da sunan kakana Ibrahim alaihi salatu wasalam. Kun ga albarka ta ƙare kenan ga gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, ta yadda yake har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ta wannan tsatsa. Ya ku ƴan uwa, ku sani cewa Allah madaukin sarki ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabubbugar dukkan wani alkhairi na duniya da lahira ta hanyar sako da Allah madaukin sarki ya masa, kuma ya bashi cincirin dan alkhairi, kowane irin alkhairi. Allah ya ce ba mu aiko ka ba face ka kasance rahama ga al'alamin, talikai ga baki ɗaya. Sannan ya ce lalle Allah madaukin sarki ya yi ni'ima ga muminai a yayin da ya aiko masu wani manzo wanda yake daga cikinsu, yana karanta masu ayoyinsa, yana tsarkake su, yana sanar da su littafi da hikima, alhali kafin zuwansa sun kasance a cikin bata bayyananniya. Ya ku al'umma, ku yi tunanin irin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa na daga mu'ujiza, na daga wa'azoji masu kai matuƙa, da hikimomi masu tasiri, da tasirinsa na shiryar da mutane da kuma warkar da zukata, da yadda Allah maɗaukin sarki ke ɗaukaka duk wanda ya riko da shi, da sauran ni'imomi da ɗaukaka. To duka wannan ba don komai ba sai irin albarkan da Allah maɗaukin sarki ya kimsa cikin Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce wannan littafi ne wanda muka saukar da shi mubarakun, alhali yana albarkatacce mai albarka, saboda haka ku bi shi kuma ku ji tsoron Allah domin a muku rahama. A wata aya ya ce wannan littafi ne wanda muka saukar da shi mai albarka, wanda ke gaskata wahayin da ya zo gaba gare shi. Ga wata ayan ya sake cewa wannan wani ambato ne mai albarka wanda muka saukar, shin kuna musun wannan littafi? Har yanzu ya sake maimaitawa domin tabbatar da albarkatun Alkur'ani, ya ce littafi ne wanda muka saukar da shi a zuwa gare ka mai albarka, domin mutane su yi nazari, su yi tuntuntunin ayoyinsa, kuma masu hankali su yi nazari. Allah maɗaukin sarki cikin wani abun na albarka da ya ba mu, lafazin neman izini wajen shiga gida da za ka yi ka sallama ma iyalinka, shi ma wani lafazi ne da Allah ya sanya shi mai albarka. Ya ce idan za ku shiga wani gidaje to ku yi sallama ga mutanen wannan gida, wata irin sallama ko kuma gaisuwa wacce ke mai albarka kyakkyawa daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ‘yan uwa, mu saba da yi ma iyalanmu sallama domin ya zama albarka ta lulluɓe gidajenmu. Ya ku musulmi, ku duba irin tsananin da ɗimbin darajar da ke tare da Lailatul Qadri na daga albarkoki da abin da ake samu na lada ninkin ba ninkin a cikinsa, da saukar mala'iku a cikin wannan dare, da kuma kariya da ake samu daga azabar Allah ga baki ɗaya, wannan saboda albarkan da Allah maɗaukin sarki ya kimsa a cikin wannan dare. Allah maɗaukin sarki ce lalle mun saukar da shi, ma'ana shi Alƙur'ani, a wani dare wanda yake mai albarka, ma'ana daren Lailatul Qadar, wanda yake mun kasance masu gargaɗi. A wannan daren ne ake rarraba duk wani al'amari wanda Allah maɗaukin sarki ya hukunta na bajet. Allah maɗaukin sarki ya ce kuma mun saukar da shi a daren Lailatul Qadari. Me ya sanar da kai me yake ce daren Lailatul Qadari? Dare ne wanda yake saboda albarkansa ya fi wata 1000 albarka. Mala'iku suna sauka a cikinsa tare da mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, wanda yake aminci na cike da wannan dare har fitan alfijiri. Allah maɗaukin sarki ya mana albarka, Allah ya tsare mana albarkokin da ya mana, Allah ya daɗa mana albarka a ƙasarmu da iyalanmu da kawunanmu da dukiyoyinmu da iliminmu da dukkan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mallaka mana.